Arewa Blogs, Arewa Blogs, I mean Arewa Blogs, da masu yin blogging ne, da masu yin vlogging ne, da masu yin sharhi ne, you are just nice. Tsakani da Allah ku, you are just nice. Kuma wallahi kuna da imani da tausayi a cikin zukatanku da ba ku cin zarafin kowa. I just make this conclusion cewa 'yan Arewa Blogs ba su cin zarafin kowa kawai after this da na kalla. Now, idan ba ku manta ba, Babiyana ta kai kara wurin, ta yi channeling bidiyon ta zuwa Very Dark Man da su Tunde da presidency domin su taimaka mata akan depression da take fama da shi da sauransu. Meanwhile, shi kuma Very Dark Man ya fito ya ce shi ba wani, kawai ta yi dealing da abinta. Now sai ya ci gaba da kuma bibiya ya gama wai me take yi ne, sai ya gano shi tana sayar da maganin mata. Na wurin biye biye biyan shi, daman shi inda ya fi kwarewa kenan wurin harkar NAFDAC, wurin harkar an ci zarafin mutane da sauransu. To harkar NAFDAC ɗin nan shine fa ya ce to shi zai turo mata da 'yan NAFDAC saboda ba ta ma wannan kayan matan take sai da babu NAFDAC a kai. Yanzu dan Allah, tunda take a arewa, waye ya taba dragging ɗinta ya ce kina sai da maganin mata ba tare da NAFDAC ba? Ko kuma waye aka taba mama haka? Wani blog ko wani mai surutu ne ya fito ya taba yin wannan abubuwa? Su fa can they no get nice, they no get joy ba. Wallahi they no get joy at all. Su fa kawai in ka saki kai shit fa su, ko Allah ya sa kukan jini kake yi, in kai wani abu suka ga a ashe kana yin wani abu da ba daidai ba, tsugo ka za su. Haka suke, haka yake shi ma dama. You see how nice Arewa is ko? Arewa da kike gudu, you see how nice they are. Now yanzu sai me ya rage? Ni kawai yanzu wallahi babban damuwa na, ni ba na son ma ta fada hannun gurɓatattun mutane ne. Shi yasa ma ni ba na son, saboda daga nan wurin wasu za su zo su ce ke zo bari mu tallafe ki kaza kaza, a canza mata rayuwanta na musulunci. Anything zai iya faruwa a wannan point.